To mu yanzu mai kuɗi ana gane mai kuɗi ne daga gidajensa da kamfanoninsa, amma ƙarya ne ka ce wai an gane wane mai kuɗi ne saboda taimakonsa. Su kuma ana gane wane mai kuɗi ne ta hanyar taimakonsa. Ba wai da riga ne za ka ce ya fi wane da wane ba. Mun fahimta? Shi yasa Allah ya ba da labarin wani mai kuɗi da ta ɓaci mishi ranar lahira. Sai gashi a filin alkiyama yana nadama, yana ihu, yana neman ɗauki. Ma a gana anni maliya, halaka anni sultaniya, yana cewa dukiyata bata amfane ni ba a filin alkiyama. Ma a gana anni maliya, na yi kuɗi dukiyata bata amfane ni ba, halaka anni sultaniya, dama fawa da na samu a rayuwa ya tafi, ban more shi ba. Kai kana jin wannan da yake cewa ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, ka ɗauka manyan gidaje ne bai gina ba? Wannan da yake cewa ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, kana jin kamfanoni ne bai da su? Da ya ce ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, ka ɗauka manyan ababen hawa ne bai da su? A'a. To shi a duniyan ya ɗauka haka ake yi da kuɗi. Sai da ya isa gaban Allah sai ya ga ai abin da ake yi da kuɗi daban, abin da ya yi da kuɗi daban. Duk abin da za ka yi a rayuwa wadda Allah ya halatta maka, gidanka mai kyau, abin hawanka mai kyau, abincinka mai kyau, suturanka mai kyau, kamfanoninka, komai ka yi, amma kar ka yarda da dukiyarka baka gina lahira ba. Wannan asalin wauta ne. Kar ka yarda baka gina lahira. Ya zan dukiyarka ka yi amfani da ita wajen gina lahirarka. Shi Allah ya ba da zaɓi biyu wa mai dukiya. Ya yarda dukiyar ka tura ta gaba, ta yi gaba, kai ka je ka same ta kwaɗo a can. Allah ya yarda. Sannan ya yarda ka yi sadakatu jariya, kai ka yi gaba, dukiyar ta biyo ka a baya, amma ka ɗauka ku tafi tare ne ya ce bai yarda ba. Ku tafi tare bai yarda ba, amma ya yarda yanzu ka tura gaba. Yau in ka raba abinci aka ci abinci, in kai abinci, abincin yana can yana jira kafin kai su. Idan ka ɗauki naira 10,000 ka ba ma wani kyauta, kaga 10,000 nan ba za ta yi kwana 3 a hannunsa ba, amma kai wallahi za ka mori 10,000 har abada, har abada. Idan ka ba wa mutum kyautan 10,000, wallahi tallahi 10,000 ka tana nan har abada. Idan ka ga wani a gefen hanya ka ɗauki 200 ka bashi, wallahi 200 nan za ka more ta har abada, shi kuma a ranar zai more ta. To Allah ya yarda ka yi aikin dukiyar ta yi gaba ka biyo ta, sannan ya yarda ka yi wani abun da kai ka yi gaba dukiyar ladan na biyo ka, duka ya yarda, amma ka ɗauka ku tafi tare da yarda.